To masauraro, barkamu da wannan yammacin cikin shirinmu na ƙarfe 7 agogon Najeriya da Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi, 6 kenan agogon ƙasashen Ghana da Senegal da Burkina Faso da ƙasar Saliyo. Muntaka Ahiwa ne ke muku sallama daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus da kuma fatan an wuni lafiya. To bayan sha labaran duniya, muna tafi da dambarwar siyasar jihar Rivers da ke kudancin Najeriya, dambarwar da masana ke cewa na iya shafar lafiyar siyasar ƙasar baki ɗaya. A saboda misali da ya taso daga shugaban ƙasa da kansa.
To kaga dai a Najeriya yanzu Tinubu dole zai ɗaura goyon bayan wannan da jam'iyyarsa ne. Kuma shi ma yana da tarihin zama ubangida a jihar satin da ya gama gwamna ba wanda ya sake tasiri a kan haka. Kuma akwai su da yawa, in ka kalli Kano, ka kalli Sokoto, ka kalli wasu jihohin, iyayen gida ne suka kafa.
To wannan shine jigon rahotannin wannan maraice. Za kuma mu je jamhuriyar Kamaru, inda ake fama da ƙarancin makamashin man fetur daidai lokacin da ake tunkarar bukukuwa na ƙarshen shekara. Akwai ma wani rahoto mai nasaba da noma da kiwo da zai zo muku daga jamhuriyar Nijar. Waɗannan da ƙarin wasu za su zo, amma yanzu ga Musa Tijjani Ahmad da labarai.
DW Labarun duniya.
An gurfanar da mutanen da suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin Jamus. Jamus ta sanar da ficewar sojojinta daga Mali. Birtaniya za ta kada ƙuri'ar amincewa da kai bakin haure Rwanda. Ƙasar Jamus ta yi shelar ficewa daga shirin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka fi sani da MINUSMA a ƙasar Mali, kamar yadda shugabannin sojan Bamako suka buƙaci hakan daga hukumomin Berlin. A yau da misalin ƙarfe 3 na rana agogon GMT, tawagar ƙarshe ta dakarun Jamus 142 ne suka bar sansaninsu da ke birnin Gawo a Mali. A wata sanarwa da ma'aikatar tsaron Jamus ta fitar bayan shafa shekaru 10 a ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa ragowar sojojin Jamus sau huɗu da suka rage a birnin Bamako za su fice daga ƙasar a ranar Lahadi mai zuwa. Babban mai gabatar da kara na gwamnatin Jamus ya gurfanar da mutanen nan 27 masu tsatsauran ra'ayi da ake zargi da yunƙurin kutsawa majalisar dokokin ƙasar da kuma kifar da gwamnati a bara. Mutum 26 daga cikinsu ana zargin su da wato haɗa kai da ƙungiyar nan mai tsatsauran ra'ayi da ke Frankfurt ƙarƙashin jagorancin hamshakin ɗan kasuwan nan Prince Heinrich na 13 da kuma wata mace da ake zargi da goyon bayan ƙungiyar. Duba da girman laifin da ake zargin su da aikatawa, manyan alkalan kotunan Frankfurt da Munich da Stuttgart ne za su jagoranci shari'ar mutanen da aka fi sani da Reichsbürger. A watan Disambar shekara ta 2022 ne aka dakila yunkurin tsagerin na yunkurin kifar da gwamnatin Jamus da aka yi ta yamaɗiɗi da wancan batu a jaridu daban-daban na duniya. Mai gabatar da ƙarar Peter Frank ya ce daga cikin laifukan da ake tuhumarsa da aikatawa akwai gudanar da haramtaccen gangami na kifar da gwamnati da kuma mallakar makamai da kafa rundunar tsaro ta ƙashin kansu a Jamus. Ministan da ke kula da makamashi na Burtaniya da kuma ke wakiltar ƙasar a taron muhalli na duniya wato COP28 a Dubai, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, Graham Stuart ya bar Dubai inda ya koma London domin kada kuri'ar amincewa da aikewa da bakin haure da 'yan gudun hijira ƙasar Rwanda. Mai magana da yawan ministan wato Prime Minister Burtaniya Rishi Sunak shi ne sanar da hakan a wata sanarwa, inda ya ce Graham Stuart tuni ya bar taron COP28 don zuwa aiwatar da gagarumin aikin na tutsa ƙeyar bakin haure zuwa ƙasar Rwanda. Wannan mataki dai na mayar da bakin haure da 'yan gudun hijira Rwanda na ci gaba da shan fassara kala-kala daga al'ummar Burtaniya da masu sauran masu ruwa da tsaki kan batun 'yan gudun hijira. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya nuna gamsuwarsa da kuma farin ciki kan haɗin kan da yake samu daga ƙasar Amurka a yaƙi da Hamas, wanda hakan ya kai ga sakin wasu daga cikin fursunonin yaƙin Isra'ila da ke hannun Hamas. Shugaban na martani ne ga kalaman shugaban gwamnatin yankin Falastinu Mahmud Abbas na jaddada buƙatar tabbatar da ƙwarya-ƙwaryar 'yancin samar da ƙasar Falastin, kamar yadda ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Tel Aviv. Netanyahu ya ce zai yi duk mai yiwuwa wajen murƙushe mayaƙan Hamas da kuma Fatah da ke samun goyon bayan Mahmud Abbas.
Shugaban hukumar ba da agajin gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniya Philip Zirnazi ya ce fararen hula a Gaza na matuƙar buƙatar ɗauki daga farmakin Isra'ila. Ya ce al'ummar Gaza na matuƙar buƙatar ɗauki daga mamayar Isra'ila, suna kwana a tituna. Ya kamata a ɗauki mataki akan wannan tashin hankali mafi muni a tarihin duniya, kamar yadda ya bayyana a shafinsa na X da aka fi sani da Twitter a baya. Kafin yaƙin na Gaza, sama da mutum miliyan 2 ne ke rayuwa a ɗan zirin na Gaza da Isra'ila ta mamaye, amma yanzu kusan rabin al'ummar yankin na fama da yunwa da kishirwa. Hukumar ta ce akalla mutum miliyan 1.800 ne ko kuma kaso 80 ne bisa ɗari na al'ummar Gaza suka rasa mahallansu sakamakon farmakin na Isra'ila. To ƙarshen zagaye na farko na labaran duniya kenan, gare ka Mutaka.
To a gaida Musa Tijjani Ahmad wanda ya kawo labaran na duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin wannan maraicen za mu je Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda rikicin da ake fama da shi a gabashin ƙasar ya zama babban batu na yaƙin neman zaɓe. Za kuma mu je ƙasar Afirka ta Kudu, can ma kan shirye-shiryen babban zaɓe ne da ake yi a ƙasar. A ɓangaren shirye-shirye akwai shirin ciniki da masana'antu da kuma duniya mai yayi da ma sauran ƙarin batutuwa. Amma yanzu bari mu faro da siyasar Najeriya wanda shine ke kan gaba a wannan maraice. Rikicin siyasar jihar Rivers da ke kudancin Najeriya yanzu ya fara ɗaukar hankula sosai, kuma a halin da ake ciki 'yan siyasa da ma sauran masu ruwa da tsaki na ci gaba da ɗaukar ɓangare a tsakanin ɓangarori biyu waɗanda ke rikici, rikicin kuma da 'yan jihar ke bayyana takaici a kai. Tuni dai bayan sauya shekar da 'yan majalisa su 27 cikin adadin 30 suka yi daga PDP zuwa APC, wata kotu a jihar ta fidda wani hukunci mai nuna cewar shugaban majalisar da ke tare da gwamna a yanzu a jam'iyyar APC to shine halastaccen shugaban majalisar. Wakilinmu a yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko mana da ƙarin bayani.
We are here to support the God-chosen governor of Rivers State.
Ɗaya daga 'yan siyasa da 'yan majalisa kenan a jihar ta Rivers da suka zaɓi ci gaba da dafa bayan gwamna Siminalayi Fubara kenan ke cewa mun taru a nan don dafa zababben gwamnan jama'ar jihar Rivers Siminalayi Fubara.
God has made Fubara there, and that is why we are here.
Tuni dai sauya shekarar da 'yan majalisu 27 da ke goya tsohon gwamna baya don bijirewa gwamna Siminalayi Fubara, gaggan 'yan siyasa da ma sauran masu ruwa da tsakin jihar yanzu na ta ruguguwar ɗaukar ɓangare, walau na tsohon gwamna Nyesom Wike ko kuma gwamna da ke kan gado Siminalayi Fubara. Da ko da yake dai wasu masu hangen nesa tare da lura da al'amuran yau da kullum na ganin cewar rigimar siyasar ta Rivers ba a bace da za ta haifar da alkhairi ba ga jihar, musamman ma ganin cewar 'yan jihar sun kagu da ganin takun sabon gwamnan jihar wajen tunkarar matsaloli da dama da suka hada da na ayyukan raya ƙasa. Sai dai kuma ɗazu-ɗazun nan wata babbar kotu a jihar ta yanke hukuncin tabbatar da Honorable Ehie Edison, wadda mai goya gwamna baya ne, a matsayin shugaban majalisar jihar halastacce, kuma ta ja kunnen Honorable Martins Amaewhule daga nuna kansa a matsayin shugaban majalisar jihar. Yanzu dai a iya cewa watakila da shugaban majalisa da kuma 'yan majalisa uku bayan an nunar ɗaya ya rasu su ne ke zaman mafiya rinjaye ga 'yan majalisu 27 da suka sauya shekarar jam'iyya. Tuni dai a yau ɗin gwamna Fubara ya yi wani zaman tattaunawa kan kasafin kuɗin shekara ta 2024 a fadar gwamnati da ya kai naira biliyan 800 da kuma ke gab da kaiwa majalisar jihar don samun sahalewarta. Kan wannan rikici dai, Farfesa Yahaya Tanko masanin kimiyyar siyasa ne a jami'ar Sokoto, ya kuma bayyana ƙarfin gaggan biyu a siyasance.
Wata takaddama ce babba wadda ke shirin faruwa a jihar Rivers don dagar da aka ja da layin da aka ja tsakanin waɗannan gaggan 'yan siyasa, saboda kowannensu shi gwamna zai yi amfani da duk ƙarfin da yake da shi da duk damar da yake da ita domin ganin cewa ya wanzar da kanshi a matsayin gwamna. A wani ɓangare kuma za mu la'akari da irin ƙarfi da tasiri da wannan tsohon ubangidan wannan gwamna, wato Nyesom Wike, ba ma a jihar Rivers ba, hatta da siyasar ƙasar baki ɗaya.
Shi kuwa Dr. Kabiru Sufi da shi ma kan yi sharhi kan harkokin siyasa a ƙasar cewa yi.
Halin yanzu za a iya cewa duba da shekara 8 Wike ya yi, kuma a halin yanzu yana minista na babban birnin tarayya Abuja. Waɗannan duk abubuwa ne da suka sa ake ganin cewa lallai zai iya fin ƙarfin Fubara, duk da ƙarfin da gwamnoni suke da shi a hannunsu, saboda watakila shi ba a sakan masa mara ya yi abin da zai yi ba, ko kuma har ya wato ya kasance karansa ya kai tsaiko da za a iya ja da shi. Da a ce ba abin ya ɗau lokaci, to da za a iya cewa shi zai iya yin nasara a kai.
Yanzu dai a iya cewa kallo ya koma sama a jihar ta Rivers. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To ƙwararru da ke sharhi kan al'amuran siyasar Najeriya dai na ci gaba da cewa dambarwar siyasar jihar Rivers da ake ciki a yanzu, inda siyasar Ubangida ke ƙoƙarin zama ƙalubale ga demokradiyya, mummunar wato misali ne, kuma misali ce da ke nuna rashin ƙwarewar jam'iyya mai mulki a yanzu a Najeriya. Azantawar da na yi da Dr. Faruk Bibi Faruk, wani mai sharhi a kan al'amuran da ke faruwa a siyasa game da tattalin arziki a Najeriya, ya bayyana takaicin yadda ɓangaren shari'a ke karkacewa ga jam'iyyu waɗanda ke da mulki.
To, a gaskiya abu ne wanda sai a iya cewa an daɗe ana yi, ya kusan zama ruwan dare, saboda koyaushe ana yin mai gida ne da ɗan gida, shi kuma uban gida ya ce yana son a tafiyar da rayuwa a yanda yake so, wanda kuma a halin ɗan adam haka baya tabbata, baya yiwuwa. Saboda haka a samu faraka daga nan duk harkar mulki ya tsaya, a raba siyasar jiha, wanda kuma suke tsakiya da suke bin mai gida ko uban gida ko ɗan gida su rinka samun su kuma wato nasu roman na wannan faɗan da ake yi.
To dokta, idan aka yi la'akari da sauya sheka da aka yi na 'yan majalisa 'yan jam'iyyar PDP zuwa APC a jihar Rivers nan, kamar me makomar 'yan siyasar nan da suka sauya sheka a siyasance?
To akwai hukunci kala-kala, wato ɗaya daga cikin matsalolin da suke damun siyasar Najeriya kenan yanzu, yanda alƙalai suke son kai su rinka yin hukunci da suke karo da juna. Akwai hukuncin da yake nuna cewa ai in har ɗan majalisa ya bar majalisa to dole ya canza jam'iyya. To amma ko yanzu a majalisar tarayya da yawa sun fita sun koma jam'iyyar da take ci. Sai ya zamana idan jam'iyyar da take ci ne ana nauyin kafa akan tabbatar da wannan. Akwai kwaskwarima da aka yi wa tsarin mulki saboda wannan matsalar. Sai aka ce idan har shi ɗan majalisar ya ba da hurumin cewa akwai bambance-bambance a cikin jam'iyyarsa, to yana da dama da zai iya canza sheƙa. To amma kuma wannan bambance-bambancen ba a tabbatar da su wani iri ba ne. In jam'iyya ta farraka, waye ya tabbatar da ita a farrake? An yi hukunci na kotu cewa wannan jam'iyya yau ta rabe. To idan ba haka kake da ita a dokance ba, ni bana jin kana da damar da za ka iya zuwa ka ce wai kai kana kintata ko kana tsammani ko kana tunani ko kuma kai a ganinka jam'iyyar ka ta rabe, saboda haka ka tafi wata jam'iyyar.
Akwai wani haɗari ne haka da gwamna na yanzu a jihar Rivers Fubara ke iya fuskanta daga dai halin da ake cikin?
A tabbas, saboda a da an ga yanayin da majalisa ma ba ta da rinjaye take shiga a cikin kwanaki kalilan 3 zuwa 7 da ce ta tsige gwamna, a yi ta kuma rigima, musamman idan tsarin tsige shi aka yana da goyon bayan gwamnatin tarayya, za a iya cire shi, kuma a yanda ake dabarun cirewa za a iya cire shi a ƙasa da kwana 3 zuwa 7 in an yi dabara in an bi ta sosai.
To wani na iya tunanin watakila wannan manuniya ce cewar jam'iyyar APC mai mulki ta ƙware a siyasa, kamar yaya ku kuke gani?
A wato jam'iyya ce wacce ba ta da wato kula da hakkin dokoki da kuma hakkin gina demokradiyya.
APC ta ƙware ko bata ƙware ba?
Ta ƙware akan karya duk wasu tsarin demokradiyya da zai tabbatar da zaman lafiya saboda bukatunta.
Amma kuma ba ƙwarewa a siyasance ba.
To, mai ƙaramin tunani sai ce ƙwarewa a siyasa ne. Mai zurfin tunani kuma sai ce to gaba kuma zai iya jawo wata matsalar da za ta ba ta demokradiyya tangarɗa.
Yanzu wani tasiri dambarwar siyasar jihar Rivers ɗin ke iya yi ga siyasar Najeriya baki ɗaya misali?
To kaga dai a Najeriya yanzu Tinubu dole zai ɗaura goyon bayan wannan da jam'iyyarsa ne. Kuma shi ma yana da tarihin zama ubangida a jihar satin da ya gama gwamna ba wanda ya sake tasiri a kan haka. Saka duk wani wanda yake gwamna yanzu Idan yana da ubangida za su fara kallon kallo, kuma akwai su da yawa. In ka kalli Kano, ka kalli Sokoto, ka kalli wasu jihohin, za ka ga cewa iyayen gida ne suka kafa kuma suna buƙatar wannan ladabi da biyayya. An kuma tabbatar da ita yanzu kenan tunda shugaban ƙasa zai yarda a yi a Rivers.
Dr. Faruk Bibi Faruk kenan, malami a Jami'ar Abuja kuma wanda ke sharhi kan al'amuran siyasa a Najeriya. Ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan lokaci kenan. To daga Najeriya za mu gangara Jamhuriyar Nijar, inda a wani mataki na neman ganin ƙasar Nijar ɗin ta fita daga ƙangi na ƙarancin abinci, ƙungiyoyin mazauna karkara da suka hada da manoma da makiyaya da suka fito daga sassa daban-daban na Nijar ɗin suka yi kira da a ɗauki ƙwararan matakai don ganin an kawo sauyi ga tsarin noma da kiwo a Jamhuriyar Nijar. Wakilinmu Salisu Bukari a Yamai ya duba mana wani taro da ƙungiyoyi suka yi domin wato ganin an kawo sabbin dabaru wajen kyautata al'amuran noma a Nijar ɗin.
A duk shekara dai mutanen karkara a ƙarƙashin ƙungiyoyi daban-daban na fararen hula, kama daga ƙungiyoyin manoma da makiyaya zuwa ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama, na taruwa ne game da ƙwararru a fannin raya karkara domin tattauna batutuwan da suka shafi bunƙasa karkara. Kuma wannan shine karo na tara da ake irin wannan tattaunawa da zummar samun mafita, musamman ma kan abin da ya shafi noma da kiwo. Lawala Habu Musa, shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula ne daga jihar Maradi, ya ce lalle a wannan karo an yi tattaunawa mai armashi.
To lalle bisa gare shi muka yi babban muhawara wanda kusan duka ɓangaren noma haraka ce wanda take tallahi ne daga ƙasar waje. Su kuma duk wanda zai zo ya maka tallahi bisa abin da za ka yi, musamman yana zawowa wani lokaci da bukatun shi. To ai shi yasa kamar wannan yanayin da muka shiga na juyin mulki, kuka ga ɗauke tallahi da wani juya baya da masu hannu da shuni suka ma ƙasar mu ta Nijar bisa kan kuɗin da suke sakawa cikin noma da kiwo, abin ya zama mu kuma san kama barazana.
Sautari dai ana kokawa ne kan yadda al'amuran noma da kiwo suka kasa sauyawa, musamman ma kan nazarin ƙasar noma da irin nau'in irinra da ta kamata a rinka shukawa a lokacin damana ko kuma noman rani. Inda akasari har yanzu ake ci gaba da rungumar tsohon tsari na noma da kiwo a ƙasar ta Nijar. Sai dai da yake magana kan wannan batu, Lawal Isa da ya fito daga gundumar Tasawa ya soki lamirin sakaci daga magabata na ƙasa.
Mahukuntanmu sun yi kwance da kaya bisa kan abin da ya kamata su mai da hankali bisa shi, saboda shi ne ya kamata da wani harkar security da wani harkar jin daɗi da wani walwala duka in ƙasa ana son a ci gaba. A koma ƙauye, noma, kiwo, a sa su cikin yanayi. In kun diba wanga takunkumin ma da aka samu, abin da muka fara kuka da shi abinci.
A fuskar ƙwararru a fannin noma, ana ganin cewa da akwai niyya ta magabata, da batun samar da abinci a daidai wani lokaci ya zama tarihi a ƙasar ta Nijar. Madam Mai Kwarema Zainabu Baderi injiniya ce kan harkokin noma.
Je dirais tout simplement.
Ta ce, amsar da zan ba da ga dukkanin waɗannan tambayoyi ita ce lalle muna sane da dukkanin waɗannan matsaloli. Amma babbar matsala ita ce ta rashin shugabanci na gari, kama daga batun ci gaban ƙasa ko tallafawa ga fannoni da ake da buƙata na gaggawa, duk matsala ce ta shugabanci. Duk waɗannan batutuwa ne da sai mun tashi tsaye mun kuma canza tunaninmu.
Changement de mentalité.
Sai dai kuma wannan taro ya zo ne a daidai lokacin da sojoji ne suke mulki a ƙasar ta Nijar sakamakon juyin mulkin da ya wakana na ran 26 ga watan Yuli da ya gabata, inda sabon magabatan suka sha alwashin kawo sauyi ta yadda arzikin ƙasa zai amfani 'yan ƙasa. Kuma a jawabin da ya yi, shugaban ƙasar na mulkin soja Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya ce burin da suke da shi shine na kawo sauyi a fannoni daban-daban.
Alƙawalin da mun ka ɗauka na sa 'yan ƙasa su shiga rayuwa ta wadata, mu hita cikin kuncin rayuwa, Allah ya kama muna mu cimma guri. Ka Allah ya ba mu tunani da gurin cutar ƙasarmu Nijar. In wannan tunanin ya shigo muna, Allah ya kauce muna da shi.
Abin jira gani dai shine irin sauyin da za a gani a nan gaba a fuskar raya karkara. Domin kuwa sabon magabatan ƙasar ta Nijar na riƙon ƙwarya na cike ne da buri na yin yadda talaka a ko'ina zai so mu gani a ƙasa. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar ɗin sai kuma mu dubi batun da ya shafi makamashi a Jamhuriyar Kamaru, inda matsalar ƙarancin man fetur da ake fuskanta a Kamarun a 'yan kwanakin nan ta jefa miliyoyin 'yan ƙasar cikin wato mafi munin yanayi na rayuwa, da ake samun ƙarancin wutar lantarki Da rashin ruwan sha, sannan al'amura suka tsaya cak a dukkanin faɗin ƙasar. Wakilinmu a Duwala, cibiyar kasuwancin Kamarun, Zakari Sadu, ya duba mana halin da ake ciki a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Karancin man fetur ya yi sanadiyar tsawon layukan ababen hawa a gidajen mai sun yi tsawo fiye da yadda aka saba gani a baya-baya a Yawunde da Duwala. Amma duk da haka gidajen mai kaɗan ne ke sayar da man fetur ɗin, lamarin da ya kai ga wasu masu ababen hawa ƙara farashi. Mun fuskanci matsala sosai yau da safe saboda rashin man fetur. Na samu matsala daga anguwana a PK9 zuwa Ndokoti, babu ɗan acaɓa ko ɗaya. Ndokoti zuwa Akwa na biya 300, to yau idan ba 500 ba za ka makale a wajen. A wasu wuraren ma ba farashin abin hawa ne kawai ya yi tashin gauron zaɓe ba, har da wasu abubuwan yau da kullum. Duk da cewa ministan ruwa da makamashi Gaston Eloundou Essomba ya nemi kwantar da hankalin jama'a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Litinin da cewa nan ba da jimawa ba za a fara samun man ɗin, sauyin yanayi ne kai ga jinkirta zuwan jiragen ruwa uku masu dakon man fetur. To sai dai ga Edmond Kiwate, masanin tattalin arziki a Kamaru, ya ce wannan matsalar ƙarancin man fetur da ake samu a yanzu na da nasaba da dogaro da Kamaru ke yi da mai da ake shigowa da shi daga waje.
Tant que nous serons dépendants du marché international.
Muddin muna dogaro da kasuwannin duniya, to kowace hanya za mu ci gaba da fuskantar matsaloli iri daban-daban. Wannan ƙarancin mai da ake fuskanta na da alaƙa da waɗanda suke bamu mai daga waje, kuma suna buƙata a biya su. Shekarar da ta gabata waɗanda suka bamu man ɗin sun yi watsi da bashin da muke buƙata gare su saboda suna da matsala da Kamaru wajen biyan basussuka da ke kansu.
Les instruments cambiaires.
Matsalar ta ci gaba da kamari saboda kamfanin da ke tace man Kamaru Sonara na da matsala tun da ta ƙone a 2019. Ko da yake kamfanin ma kafin ya ƙone na fuskantar matsala saboda rashin sabunta kayan aiki.
Même quand la Sonara était encore opérationnelle.
Ko a lokacin da kamfanin yake aiki ma yana tace kashi 25 na mai da Kamaru ke amfani da shi ne kawai, duk da cewa ba man Kamaru ba ne ma. Idan bayan shekaru 4 da afkuwar hatsarin Sonara, Kamaru ba ta haɗa kuɗi domin gyara Sonara da kuma faɗaɗa ayyukanta ba, lallai kuwa wannan ya ishe ni matsala.
Suffisamment de problèmes.
Ga wasu masu amfani da man fetur ɗin a Kamaru na ganin cewa ƙarancin mai da ake samu wata hanya ce kawai ga gwamnati na ƙara farashin mai, ko da yake masana tattalin arziki ba su amince da hakan ba.
Cette pénurie n'est pas liée à cela.
Wannan ƙarancin mai da ake samu bai da halaka da wannan batun. Muddin dai Kamaru na da tunanin ƙara farashin man fetur a famfo, abu ne mai sauƙi, zai kasance kamar yadda aka saba yi a koda yaushe. Za a shawarci masu ruwa tsaki cikin al'amuran kasuwannin man fetur sannan a ƙara.
À passer à une augmentation.
Ministan ruwa da makamashi ya sanar da magance matsalar wannan makon, amma kafin nan masu cin kasuwar man fetur a bayan fage na cin karensu babu babbaka sun ƙara farashi da ninka na gwamnati sau biyu a hali yanzu. A gefe guda kuma al'umma na kokawa sakamakon ɗaukewar wutar lantarki da ruwa babu kakkautawa, musamman ma a wannan lokacin da bukukuwan mabiya addinin Krista na Kirsimeti da ƙarshen shekara ke karatowa. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To rikicin da ake fama da shi a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo kuwa ya sake zama babban batu a yaƙin neman zaɓe da ake yi a ƙasar. A bayan fage a Kinshasa, babban birnin ƙasar, babban abin da ya fi ɗaukar hankali shine haɗa ƙawance wanda zai kai ga kayar da shugaba Felix Tshisekedi na yanzu. Abdurrahman Hassan na ɗauke da ƙarin bayani.
Matsalolin da ake fuskanta na gudanar da zaɓe cikin gaskiya da adalci a Congo na da yawa. Ko da ba tashin hankali da ake fama da shi a ƙasar, hukumar zaɓe na buƙatar lokaci mai yawa. Saboda sai da jiragen sama ne kawai za su iya gewayawa zuwa dukkanin yankunan ƙasar waɗanda ke da fiye da marabba'in kilomita miliyan 2. Kuma galibin hanyoyin ba su da kyau. Rijistar masu kaɗa ƙuri'a, rarraba kayan zaɓe da akwatunan zaɓe, komai na ɗaukar lokaci. Lokaci mai yawa sosai a Kwangon fiye da ko'ina. Amma duk da haka hukumar zaɓe ta CENI ta ƙasar baki ɗaya na da ƙwarin gwiwar cewar zaɓen zai yiwu. Didi Manara Linga shine mataimakin shugabar hukumar zaɓen na Kwango.
Nadhani akitaka Mungu maneno yote.
Ina ganin idan Allah ya kai mu komai zai kasance cikin kwanciyar hankali. Domin duk 'yan takara suna gudanar da yaƙin neman zaɓen su a yanzu. Kuma muna fatan komai zai daidaita. Domin har yanzu ba mu ga wani babban cikas da zai kai ga rashin gudanar da zaɓen ba.
Kubwa yenye naweza kusema kama Uchaguzi usikuwe.
Gaba ɗaya 'yan siyasar na Congo sun mayar da hankali ne a yankin gabashin ƙasar mai fama da rikici, musamman dai lardin Kivu ta Arewa, wanda ya kasance fagen fama da rikici shekaru da yawa. 'Yan takarar shugaban ƙasar na yin yaƙin neman zaɓe ne a garuruwa kamar su Goma da Beni da Butembo. Rikicin gabashin yankin ya zama batun yaƙin neman zaɓen. Moise Katumbi, wanda yana ɗaya daga cikin masu ƙalubalantar shugaba Felix Tshisekedi, ya alkawarin samar da zaman lafiya a yankin gabashin nan da watanni 6. A nasa ɓangaren, wanda ya lashe kyautar Nobel ta zaman lafiya Denis Mukwege ya kira zaman lafiya a yankin gabashin a matsayin mafi fifiko. Wani manazarcin siyasa Onesphore Matumba, ɗaya daga cikin wakilan ƙungiyar Crisis Group, ya ce akwai wurare da yawa inda zaɓen ba zai yiwu ba a yankin gabashin saboda 'yan tawayen 'yan Ventura suke da iko da yankunan.
Au niveau de la campagne électorale présidentielle, le Nord Kivu, la sécurité, la question du M23 et du Rwanda.
Tsaro a arewacin Kivu da batun M23 da Rwanda su ne kalamun da ake bayyanawa a yaƙin neman zaɓen. Lamarin na buƙatar aza'ayar tambaya, saboda an cire yankunan biyu a arewacin Kivu daga tsarin zaɓe, ba za su kaɗa ƙuri'a ba saboda rashin tsaro. Amma kuma su ne yankunan da suka fi fice a muhawarar ta 'yan siyasa.
Ce sont ces territoires absents qui sont le plus présents dans les discours électoraux.
Shugaba Tshisekedi, wanda ake kallon bai taɓuka wani abin a zo a gani ba a tsawon shekaru 5 na mulkin da ya yi, ya ƙulla ƙawance da manyan jigajigan 'yan siyasa daga yankuna daban-daban, da Jean-Pierre Bemba wanda ke da sansani a arewa, da Vital Kamerhe da kuma wasu daga yankin arewacin Kivu, da Prime Minister Sama Lukonde daga Katanga. A ƙarshe, idan ba a yi hattara ba a zaɓen na ranar 20 ga watan Disamba, zai zo ya yi bugon ɗaya ya ci zaɓe da ƙawayensa ba sai har an je zagaye na biyu ba. Duk kuwa da cewar a wa'adin mulkinsa na shekaru 5 bai taɓa komai ba, hasalima ya gaza warware matsalolin ƙasar na tattalin arziki da na tsaro.
A gaida Abdulrahman Hassan da wannan rahoton. Yayin da ake shirin gudanar da babban zaɓe a Afirka ta Kudu, ana ƙara samun bayyanar sabbin jam'iyyun siyasa ne waɗanda ke son fitowa a dama da su a siyasa. Su ma manyan 'yan kasuwa da sauran ƙungiyoyin farar hula ba bar su a baya ba a wajen kafa nasu jam'iyyun. Abin da ya sanya aza'ayar tambaya ko hakan wani mataki ne na ƙoƙarin ceto Afirka ta Kudun wadda ke cikin tsaka mai wuya, ko kuma wato na kowa ya samu damar shiga tsagin masu almundahana da kuɗin al'umma. Zainab Muhammad Abubakar ta haɗa mana rahoto a kan wannan batu.
The Change Starts Now ita ce sabuwar jam'iyyar da aka kyankyashe domin shiga jerin sauran jam'iyyun Afirka ta Kudu manya da ƙanana a zaɓen da ke tafe. Jaririyar jam'iyyar na ƙarƙashin jagorancin fitaccen ɗan kasuwa Roger Jardine, wanda kuma shine shugaban gungun kamfanonin First Rand da suka mallaki bankin First National da sauran harkokin kuɗi na ƙasar. Haka kuma fitattun 'yan gwagwarmayar kare haƙƙin ɗan adam kamar Mark Heywood, da yake zaman ɗaya daga cikin waɗanda suka samar da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a ɓangaren lafiya biyu, na daga cikin membobin jam'iyyar ta The Change Starts Now. Shin me ya sanya Jardine kafa wannan jam'iyya? Ga abin da yake cewa. Kamar sauran 'yan Afirka ta Kudu, na ga yadda ƙasar mu ke durƙushewa, musamman ma a shekaru 10 da suka gabata. Siyasar mu ta taɓarɓare, kuma in har ba mu gyara ba, ba za mu fito daga halin da muke ciki a yanzu ba. Wannan ne ya sanya na yanke shawarar fitowa domin mu kasance cikin yunkurin samar da mafitar. Sai dai wasu daga cikin sababbin jam'iyyar sun balle ne daga jam'iyyar ANC mai mulki, kamar jam'iyyar African Congress for Transformation da aka kafa a watan Satumba. Ita dai wannan jam'iyya, tsohon sakatare janar na jam'iyyar ANC mai mulki a Afirka ta Kudun, Magashule, ne ya kafa ta. Abin mamakin shine shi ma sukan jam'iyyar da ya kwashe shekaru cikinta riƙe da babban mukami yake. Ya ce, "Mun zo nan ne saboda yadda muka fuskanci yaudara a matsayinmu na mutane da ma ƙasa a hannun mutane da ke ikirarin cewa su shugabanninmu ne. Sun yaudare mu da ɗan abin da bai kai ya kawo ba." Shi ma tsohon kakakin jam'iyyar Democratic Alliance a yankin Western Cape, Masizole Makasaila ba a bar shi a baya ba wajen ƙaddamar da tasa jam'iyyar mai suna Alliance of Citizens for Change a watan Yulin wannan shekarar. Ta la'akari da yadda jam'iyyu kusan 600 suka fafata a zaɓen ƙananan hukumomi a shekara ta 2021 Afirka ta Kudun, masu sharhi kan lamuran siyasa kamar Sandile Suwana na ganin nan gaba kaɗan yawan jam'iyyun ka iya kaiwa 1,000. A cewar Suwana, a bayyane yake cewa raunin da jam'iyyar ANC ke da shi da kuma yadda gwamnatin ta gaza taɓuka abin a zo a gani da ma yadda take gudanar da al'amuranta na daga cikin abin da ya janyo kowa ke son kafa tasa jam'iyyar. Ya ƙara da cewa tsare-tsaren waɗannan sabbin jam'iyyu da yadda ake samun ɓallewar wasu daga manyan jam'iyyu yanayi ne da ke nuna yadda duk wani ɗan Afirka ta Kudu ke tunanin yadda zai wakilci kansa da kansa. Babu wanda yake da yaƙini akan manyan jam'iyyu a yanzu. Da yake mayar da martani kan ɓullar sabbin jam'iyyun, sakataren janar na jam'iyyar ANC mai mulki, Fikile Mbalula, cewa ya yi: Suna kafa jam'iyyun siyasa masu yawa domin su kayar da ANC, kuma suna kashe kuɗi da yawa kan hakan. Roda Jadin wani shiri ne da za mu kayar. Ko da a watan Oktoban wannan shekarar, wasu jerin jam'iyyu sun kafa wata haɗaka da suka kira ta da haɗakar da za ta hana jam'iyyar ANC samun kaso 50 daga cikin 100 na ƙuri'un da za a kaɗa a zaɓen na shekara mai zuwa.
A gaida Zainab Muhammad Abubakar da wannan rahoto da ta haɗa mana, wanda da shi ne muka zo ƙarshen jerin rahotanni da muka tsara muku a wannan maraice.